Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A yau ma kai tsaye za mu tafi ga wasiƙa ko kuma mu ce takardar da Muhammad Lawan Gusau ya turo mana domin mu karanta shi a wannan gida mai albarka, domin mu ga yadda al'umma ko kuma mutane da aka yarjewa aka amincewa suke iya cin amana, suke iya nuna zamba cikin aminci, ko kuma dai mu ce mutanen da ake gani da siffofi na addini amma sai ka kasa ganewa ashe masu ci da addini ne, wato masu fakewa ne da guzuma suna harbin karsana. Wannan al'amari ya faru da Muhammad Lawan Gusau a kuma asalin jihar da aka haife shi, wato jihar iyayensa, wato jihar Zamfara, kuma cikin garin Gusau, yayin da aka samu wani wanda yake ikirarin shi mai son talakawa ne, mai taimakon addinin Allah ne, wanda ya nuna Muhammad Lawan zamba cikin aminci, yayin da ya caccanza wasu al'amura da Muhammad Lawan Gusau ya gabatar da su a matsayin sadakatar jariya. Daga bisani mutumin ya caccanza sunan Muhammad Lawan Gusau daga kan wannan abu. Bakin cikinsa dai ƙwaya ɗaya, kar da a ringa kiran sunan wannan guri da sunan Lawan Muhammad Gusau domin har a tuna shi a yi masa addu'a, wanda wannan hakan ba daidai ba ne. Amma dai za mu shiga cikin cikakkun bayanan, ku biyo mu. Kai tsaye a cikin takardar da Muhammad Lawan Gusau ya aiko mana, farko dai yana miƙa godiyarsa da tarin farin cikinsa wato ga shugaban EFCC na yanzu wanda aka fi sani da matashi Abdulrashid Bawa. Kazalika Muhammad Lawan Gusau ya ƙara miƙa godiyarsa wato ga Inspector General na 'yan sanda alƙali na yanzu, da ma shi kansa Inspector General Muhammad Adamu wanda ya tafi, a bisa hoɓɓasa da ƙoƙari da suka yi wajen ganin sun karɓo haƙƙin da aka mallaka wa talakawa, wasu kuma suka zo suka gaje, wanda a wancan lokaci za mu iya cewa wato da shugaban 'yan sanda na yanzu da waɗanda suka tafi a baya kusan umarni huɗu suka ba da na dawowa da talakawa haƙƙinsu ko kuma a je ga gaban kuliya domin kuliya ta tantance gaskiya, wanda aka samu cikas da akasi na wani babban limamin ɗan sanda wanda a can jihar Zamfaran ya ringa kawo tsaiko a cikin al'amarin domin kar abin ya tafi daidai, ba don komai ba domin wani kulli ko kuma wani shi ma abu nashi da yake ransa, ko kuma dai wani abu ne ya gifta tsakaninsa da waɗanda ake tuhumar, Allah masani. Don haka dai ku biyo mu dai a cikin abun kai tsaye, mu ci gaba da wallafa muku abun dalla-dalla kamar yadda shi Muhammad Lawan Gusau ya ce a sanar da ku, ba wai don yana kokawa ba, a'a, sai don abin ya zama izina kuma ya zama ku kiyaye irin waɗanda za ku amince da su, kuma ku kiyaye waɗanda za ku ɗauki amanar ku ku ba su a hannunsu, domin al'ummar wannan duniyar abin tsoro ne, sukan iya canza bayanai sannan su maye da dukkanin irin kalar bayanan da suke buƙata domin cikar wani burin su na ɓoye wanda Allah ne kaɗai ya sani. Jama'a, idan har ba ku manta ba, ko kuma idan kun manta, to bari mu yi abin da ake kira waiwaye adon tafiya domin mu tunatar da ku abin da ke wakana tun a baya, domin mun riga mun kawo muku al'amura ɗaya bayan ɗaya kusan guda uku da suka jibanci wannan al'amari da ya daɗe yana faruwa na dambarwar wato Muhammad Lawan Gusau da Muhammad Bawa wanda aka fi sani da Mai Sola. Abin da ya faru a baya shine wato duba da yanayin ƙalubale da muke fuskanta na wato rashin ilimi wato mai inganci musamman ga 'ya'yan talakawa a wannan zamani. Hakan ne ya saka wato Muhammad Lawan Gusau ya zabara ya ɗauki makeken filinsa da kuma makeken gidansa, wato gidan sama, wanda aƙalla ya gina wannan gida wanda yake da maka-makan ɗakuna har da falo guda uku da banɗakuna biyar biyar sama da ƙasa. Kazalika yana da ɗakin wato filin da za a iya gina ɗakuna 20 a sama da ɗakuna 20 a ƙasa. Kazalika Muhammad Lawan Gusau bai ƙasa a gwiwa ba. Haka zalika ya ɗauki makeken fili ya ba da, wanda ya yi umarni kuma ya ba da wato buhun siminti da bulallika masu matuƙar yawa domin gina masallaci ɗakin Allah, wanda a hikimarsa a gurin shi ne samar da masallaci da makarantar Islamiyya wato da kuma makaranta wato ta boko, wanda za a kawo 'ya'yan talakawa a saka a wannan makarantar domin su samu ilimi mai inganci na ɓangaren addini da kuma ɓangaren zamani.
Wanda wannan shine hikimar Muhammad Lawan Gusau tun a wancan lokacin. Amma me ya faru da wannan hoɓɓasa da yake yi? Muhammad Lawan Gusau bai tsaya a nan ba, ya bi dukkanin matakai tun daga matakin jiha da matakin ƙaramar hukuma har matakin ƙasa wajen tabbatar ya yi wannan makaranta rijista, kuma ya samar musu da dukkan symbol da suna da komi da komi wanda zai ci gaba da gudanar da makarantar. Kazalika wannan makaranta sai aka danka ta wato a hannun kwamitin masallaci domin su ci gaba da gudanar da ita. Kasancewar Muhammad Lawan Gusau ba mazaunin wato garin Gusau bane ba a wannan lokaci, ya fi zama a garin Abuja da kuma garin Kaduna. So hakan ne ta ba wayannan mutane dama suka haɗa kai da wani wanda ake kira Muhammad Bawa Gumi inkiya mai sola, suka haɗa kai wajen ganin cewa sun rushe dukkan wannan tagomashi da wato Muhammad Lawan Gusau ya yi wa al'ummar jihar Zamfara a cikin Gusau. Suka rushe ba tare da izininsa ba, ba kuma tare da ya sani ba, ba tare da miƙa mai ko da wata takarda ba. Kawai rushewa aka yi, aka kuma canza dukkan wani ayyuka da kuma sunaye da ya sa wannan makaranta, aka sa wani suna daban da nufin wai za a yi gyara kuma wai za a ƙara faɗaɗa wannan makaranta. Hakan ne ta sa Muhammad Lawan Gusau bai ji daɗin hakan ba, ya rubuta takarda na neman ba'asin faruwar hakan. Nan da nan aka rubuta masa ko kuma aka gaya masa maganganu marasa daɗi cewa ai tunda ya bawa Allah kyautan wannan al'amari, duk abin da aka yi bai kamata ya ce ufun ba. Shi kuma ganin cewa ai wannan abu ne da ya yi da nufin a taimaka talakawa, don me za a zo a rushe kuma a ɗauke wannan makaranta da dukkan abin da ya yi domin ganin ya share talakawa wato hawaye, a kuma canza shi da wani abu wanda wala Allah talakawan ba za su mora ba? Hakan ne ya ce ba fa zai haƙura da wannan lamari ba sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Daga nan Muhammad Lawan Gusau ya fara bin matakan lauyoyi da kuma matakan wato rubuta takarda daga ɓangarori ko kuma zuwa ɓangarorin hukumomi, ɓangaren wato 'yan sanda da 'yan sandan farin kaya wato DSS, da kuma ɓangaren wato kotuna, da kuma ɓangaren abin da ya shafi EFCC, da dai dukkan ɓangaren da abin ya shafa. Wanda daga bisani an kira zaman sulhu, an zauna sulhun, amma sulhun ya gagara. Duba da cewa sun zo da son zuciyarsu, shi kuma ba zai amince ba. Dubansa ya za a yi talaka su mora, su kuma dubansu ya za a yi su mai da abin wani abu da talaka ba zai mora ba. Ta haka aka samu rashin fahimta. A dalilin haka ne a lokacin wato shugaban 'yan sanda wato ya ba da umarni kusan kala guda huɗu na cewa a mika al'amarin ga kotu, wanda aka samu wani limamin wato hedikwatan 'yan sanda na Zamfarar ya shiga tsakiya ya hana al'amarin ko kuma ya hana ruwa gudu. Kazalika to kwatsam ana haka, wannan aijin ma Juma'ar da ta gabata, ko kuma mu ce ranar Laraba, ya ƙara bada wani umarnin na daban akan cewa a kai wannan al'amari kotu. Duba da Muhammad Lawan Gusau ɗin bai gaza ba wajen ƙara tura takarda, wanda ya tura takarda har can wato can ƙasar ta Turkiya, wanda shi wannan Muhammad Bawa Gumin daga can yake karɓo kuɗi da nufin zai taimaki addinin Allah, sai ya zo yana yin abin da ya ga dama. To su ma dai Muhammad Lawan Gusau bai ƙasa a gwiwa ba, domin ya bi wasu matakai wajen rubutawa wato ambasi na Turkiya wato wannan takarda domin su ma su ankara da wanda suke ba kuɗinsu, wanda kuma sun ankara sun karɓi wannan takarda, suna duba na tsanaki kuma ana saka ido a kansa. Hakan ne ya saka a rubutun da Muhammad Lawan Gusau ya yi wa EFCC dan ma ta gayyace shi ta yi mai tambayoyi. Kazalika yanzu haka EFCC tana kan binciken wannan mutumin akan abin da yake gudanarwa wanda ba daidai ba, wanda ya zo duk ya siye gidaje da filayen al'umma a nan Gusau ɗin, yana rushewa yana gina tafkekiyar makaranta wanda ake gani wato kuɗin makarantar ma kaɗai na registration sai an karɓi sama da 450,000 a hannun mutane, wanda wannan bai kusa-kusa da ɗan talaka zai mora ba. So wannan al'amarin ne ya saka Muhammad Lawan Gusau yake ta faɗi tashi. To yanzu idan muka fahimci abin shine, yanzu EFCC ta shigo abin ka'in da na'in domin tabbatar da ma sahihancin shigowar kuɗin. Kazalika sai kuma ɓangaren 'yan sanda su ma sun tashi hoɓɓasa wajen ganin sai an yi adalci, an je ga kotu an ba wa masu haƙƙi haƙƙinsu. Duba da cewa shi wannan Muhammad wato Bawa Gumi ba wai iya kaɗai wato Muhammad Lawan Gusau ba, har da baiwar Allah wadda tana ƙarƙashin ƙasa ta kwanta, ita ma wadda take da islamiyya tafkekiya da kuma gidanta, ya zo ya yaudari yaran nan ma ya karɓe su ma ya shantake da cewa zai zo zai gyara musu islamiyyar, zai ƙara buɗa ta, zai fitar musu da shaguna, wanda har yau ba su ƙara jin ɗoriyarsu ba. Wannan al'amari ba abu bane da ya kamata a zuba ido. Dole sai.
Sai an tashi tsaye da gaske wajen ganin an yaƙi zalunci kuma gaskiya ta yi nasara wato akan ƙarya, domin Muhammad Bawa Gumi sun haɗa kai da wasu 'yan kwamitin masallaci da aka kafa su bakwai, waɗanda daga kansu limami na farko zuwa na biyu zuwa limami na uku da shauran membobi da kuma sakatare na wannan kwamiti suna cin karensu ba babbaka. Allah ya tona asirin waɗanda suke cin.